Allah na tabbata human rights, shi kansa mai faɗa human rights ɗin ai ƙarya yake dama. Baturen wani human rights ake da shi? Je ƙasar sama ka ga yadda yake yi. Rufiya dodorudo ake wa mutane kura. Eh, shi kamar rights ɗin da ake faɗa, ko mu da Larabci ana ce al-huququl insaniya, wato harshe ne na zamani kawai aka fito da shi, amma abin da aka sani a ƙa'ida ta Musulunci da Larabci na sosai, masalihul insan ake cewa, masalahar ɗan adam, ba haƙƙin ɗan adam, masalahar ɗan adam. Me zai zame masa masalaha? Shikenan. So da yawa akwai abin da mutum zai gani ya tafi a kai, amma rushe shi zai. Human right da ake ta faɗa, a ƙyala mutum ya abin da ya ga dama. Yanzu akwai littafin da Muhammad Qutb ya rubuta akan wannan human rights ɗin. Ya ce majalisar dattawa ce ta Amerika suka zo za su zauna su tattauna abin da ya shafi Amerika, sai zama na akwai ta makociyar majalisar, benanta baranda majalisa yake kallo. Ranar ta sakandanta tana jin tana da yanci, sai ta fito tsirara zigidir haihuwar uwarta, ta sa kujera ta zauna. Yan majalisa suka zo su kuma sai tarbiyya suka zauna suna kallon tsiraici, aka cika ana kallanta. Sai shi Senate President ya ce, jama'a, mun fa zo mu wa Amerika aiki, ya za mu buge da wannan? A sa a kawo majalisa rubuta mata takarda, a sa ma sun je kai mata ta koma ɗaki, bayan mun gama zama majalisa ta zo ta zauna. Sai aka ca akan president, ce in aka yi haka an tauye mata haƙƙi. Sai ita ta ci gaba da zama, zaman da ba su yi ba kenan ran nan. Yanzu wannan wani irin shirme ne? Wani irin shirme shine human rights. Mutum yanzu a tsarin human rights, in mutum ya kashe mutum 100, ran da aka ce za a kashe, sai a yi tsalle a yi ta ai za a taɓa haƙƙin ɗan adam, amma shi an bari ya kashe innocent. Shi bature aka ke duk kada duniya ta zauna lafiya suke shimfiɗa wayannan. Bayan da za a mai laifi a kau da shi, bayan da za a yi masa hukunci. In shugaba ya masa ya sauka, sai a ce ana tuhumarsa da ya danna haƙƙin ɗan adam. So ake ƙasashe su lalace ba zaman lafiya ga baki ɗaya. Aikata laifuffuka dinga auna su da sakan sakan, shi ne ake yin wannan. So na ga watakila nan gaba dai akwai littafin da Sista Maryam Jamila ta rubuta, shine Western Civilization Condemned by Itself. Ba Yahudiya ce ta musulunta, yar Yahuda ce, kowa da uba, kaka da kakanni, amma ta faɗi wata civilization ɗin Turai shi yake rusa kansa da kansa. Sannan sha littafi wajen shafi 500 ta yi, ta dinga faɗa da wanda ke kan civilization ɗin, kuma shi kansa yake rushe kansa. Haka ake. Akwai, kun duba littafin Muhammadu Ali Albar da i akan khalqul insan baina ɗibbi wal qur'an. Akwai na amalal mar'ati fil mizan. Shi akwai wani ɗan Saudiya ne, shi kuma ɗan gabade gabade ne, progressive ne shi. Ba abin da yake suka a duniya irin musulunci. Kullum yana Amerika, yana ƙasashen Turai, a shiga nan a fita nan, yana ta suka musulunci ya tauye mutane haƙƙi kaza kaza. To ran nan Dr. Mahmud Ali Albar abokinsa ne, sai ji ya ce da shi, dokta, ina so a je a nemo min wata baƙauya wadda bata san komai na zamani ba. Ya ce, yaya haka? Ya ce, ai ban san wannan ci gaban inda yake so ya kai mu ba sai yanzu. Saboda sun saba yawo suke, yau suna Amerika, gobe suna Germany, jibi suna Ingila, gata suna Sweden, citta suna Norway, haka suke ta kaiwa da kowa. Yawon adan na gaishe ku kawai aiki. To akwai wata rawa da suke kira striptease. Ita striptease shine mace ta hau kan dandamali wanda suke ce shi court, In ta hau ana kiɗan, za ta dinga rawa, ta cire abin kai ta yar, ta cire riga ta yar, ta cire riga mamanta ta yar, ta cire siket ta yar, fanta ya sai ta zama digirgir haihuwar uwarta. Haka ake rawar, sun saba gani. To ran nan ba Amerika je Sweden, sai ya tarar wata ta zo tana wannan rawar. Da ta gama tobiya zigidar ba ta da komai, sai aga ta ɗauki lasifika. Ai sai aka zo wani mutum ya ɗauko da wani durwan kare, ɗaf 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 ya hau a gurin, a gaban jama'a karen ya zina da ita. Ya ce da na ga wannan, ban san lokacin da kumallo ya kama ni ba, na dinga amai ina hajijiya. Da karen ya gama sai ta karɓi lasifika, sai ta ce ta ƙalubalance duk ɗa namijin da yake wannan gurin ya zo ya sadu da ita, in zai samu zai iya gamsa da ita kamar karen nan. Ke sai ga wani bakar fata ya taso a gaban mutane ya gama, ta ce baka haye karen ba. Ya ce sai amai ya kama ni. Ya ce tun daga na ya dace ashe musulunci mutunci ike ba mu, ake cewa tauye mana haƙƙi, ashe wannan ake so a dinga ɗora mu. Ya ce nemo man yar ƙauye da ba san komai na zamani ban aura. In kuka karanta littafin za ku ga wannan kissa da ya ka a ciki. Yau human right ɗin me yanzu? Duk tambaɗa kawai ake so a sa mutane su lalace. Yanzu me ya samu mutane yanzu yara? Duk abin da ya cuce mu yanzu babu babban abu irin rashin jin magana. Duk wanda ka taba an masa faɗa, in namiji ne sai ce an matsa masa, in mace ce an matsa mata, da an mata aure ba za a yi wata 2 ba sai an sako ta. Don wai ba wanda zai gaya mata ta je, ba wanda zai ce yi kaza ko bar kaza. Wani irin right ne wannan? Kaga Ubangiji subhanahu ta'ala shi kansa in an tashi roƙonsa shi ake la takina ila anfusina darfata aini, kar ka ban mu da kanmu ɗabta ido. Saboda me ake cewa kar Allah ya ban mu da kanmu? Saboda shi kan namu an halicce shi ne akan yin kuskure, an halicce shi ne akan yin zunubi, an halicce shi ne akan son zuciya. To wanda yake da wannan ukun in ka bar shi cuta kansa zai yi. To aka ce human right a irin wannan tunanin na bature, wayannan ukun zai ta yi, sai a ƙarshen mutuwar sai zo ya cuci kansa, ko shekaru sun zo masa bayan da zai iya kuma an gama. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum.